Bismillahir Rahmanir Rahim. Marucin kan dutse kashi na 18. Inna ta ce, haka ya fi nono fari wallahi, yanzu kuwa ba sai an jima ba zan bar maka gidanka. Sai ka zauna da wayanda kake so ka jiƙa ka sha. Magana ta kai ga makwabta sun shigo gidan namu suna tambayan ba a nan baba ya shiga zagin mu. Da su yana cewa wai duk munafukai ne mu da su, a fice a bar mashi gidan shi. Hijab ina na jawo da ya bushe na saka na fice daga gidan. Ina jin mama na cewa in dai baki auren Jato daga wannan fitan kin fice daga gidan nan kenan wallahi. Na sa kai abina na fice ko wagenta ban tsaya na yi ba sai gidan mama Atine. Ina shiga take cewa da ni, Allah mun gode maka da ya kawo mana sauƙin al'amarin nan. Ni yanzu damuwa na shine wannan rantsuwan da mahaifinki ke yi sai kin bar gidan shi. Ita kuma innanki ta rantse kina barin gidan, ita ma ta bari kenan. Na ce mama ni ma shi ke damuna wallahi, dan ba zan so a ce saboda ni inna ta bar ɗakin aurenta ba a kaina. Zafin rai nake damun su dukkan su, daga ita har malam aure din suna cikin bacin rai ne. Muna nan muna magana sai jin hayaniya muka ya kaure a ƙofar gidanmu. Da sauri mama ta yafa mayafi ta fita daga gidan. Jatau da ya zo ya zauna yana cin mutunci wai kamar shi za a tozarta a gari a karan ai karan shi don ya ce na son yarinya. In dai har ba ban san shi to na fito na bashi kayan shi da na ci, don shi bai gaji hasara ba akan shi. Na fito daga gidan mama na ce da shi, dakata malam, ga mutane sun taru, wasu har daga cikin gidan mata aure ke leƙowa ma ta kafan zanen gidansu domin gulma. Na ce tsakanin da kai, tsakanin ni da kai ko uwata ka taɓa ba mu ko da kwandalanka a hannunmu? Idan dai ka taɓa ba da ka faɗa yanzu na biya ka abinka. Sai dan washe baki ya ce ni da yake da ma ki amince ai babu zancen biya a tsakaninmu. Amma a ce a bani mata kuma a ci min dukiya na gaban za shine ba zan lamunta ba gaskiya. Na ce to kai da wanda ka ba kuɗin ka, don ni ban san ka raba ka bani komi ba. Muryar mama Lauratu na ji daga cikin gida tana cewa to mara kunya, idan ke baki ci ba ai mu iyayenki mun ci, don na yi amfani da shi gida kowa ya ci. Na ce kin dai ci, ni tunda na dawo kin taɓa girka abincin ki kika bani a gidan nan ko kika ba ƙanne na? Sai na ji ta yi shiru, nan mutane suka saka salati, yan gulma suka hau bakin su. Aka shiga zuga shi, ni ko na shige cikin gida abina na bar shi na yana ta haukan shi da yan kallon shi. Na sa kafa zan karasa ciki na ji muryar mahaifina cikin kakkausar murya yake, daga tanar Rahama, daidai gidana ba dai gidana ba wallahi na miki iyaka da gidana, daga yau idan zaki je ki je na yafe ki. Inda da ke ɗaki ta gama haɗa kayanta tana fitowa da buhunhuna da ta ɗura kayanta a ciki. Nan da nan na duka na fara rusa wani sabon kuka, zuciyata tana raya min na ce kawai na amince da wannan sabon ƙaddararren auren a kaina, kada uwata ta shiga wani halin saboda ni. Ina ruge a wurin na ji an dafa ni, mama Atina ce a bayana take faɗin, taso da na kuka haka, zo mu shiga gida, wannan tona asirin haka da me ya kama wai. Ban ki ba, na miƙe na bita sai ga yara na shigo da kayan inna ta gidan buhu buhu har uku, duk na matsanta ta haɗa a ciki. Ba jima ba ta shigo gidan ranta ɓace, sai dai kana ganin idan ta kasan ranan ba sauƙi sai Allah. Na mama ta shiga ba ta haƙuri akan ta zauna, amma ta ce in dai ba zai bar ni gidan shi ba, ita ma me za ta zauna ta yi a gidan. Dama don ni da ƙanina take zaune ba don wani abun ba, don haka ba za ta koma ba sai dai idan ni ma ya mayar da ni gidan. Nan dai abu ya matse, dattawan unguwa duk sun taru suna ba baba baki, amma ya ƙeƙashe ƙasa ya ce bai san zancen ba, tunda mama dai ta jagorance mu muna son mu tozarta shi. Magana zuban kunya da baba ke magana, kai daga ji ka san an fi ƙarfin shi ne. Shi dai Jato an ba shi haƙuri kan cewa ya bari a sulhunta maganar nan nan da sati ɗaya za a neme shi insha Allah. Sai dare inna ta nufi gidansu, can ta yi wa mutanen gidansu bayani, suka ce ta zauna, su ma halin gidan ya ishe su hakan. Magana haƙuri mai gari ya koma kan fitinan gidanmu, aka kira babana aka biko inna ta, amma ya ce shi ba zai tafi ba, kuma zancen Rama ya yafe ta a cikin zuri'an shi. Ba watsa gurin ba sai ga Jato ya zo kan zancen kuɗin shi, ya ce ya yi lissafi har sadakin shi 60,000 ya ba mama ɗin. Aka ce wa babana to kai ka ji abin da ya faɗi, sai baba ya share zufan da ke karyo mashi ya ce bai da wannan labarin shi kam, amma a bari ya je gida ya tambayi mai ɗakin shi yadda aka yi haka, don shi dai bai san komai a kai ba. Sadaki kawai ta nuna mai, kuma su ma hannunta ta ce za ta yi wa yarinya sayayya da su ne, ya bar mata a gurinta. Dan ya bar fada maimakon su ji haushin shi sai tausaya mashi da suka yi, dan sun san bai da ta cewa a gidan shi, don mama ta fi ƙarfin shi. In banda haka sadaki da maza ke karɓa, ina mace ina karɓar sadaki hannun mijin yarta. Washe gari da aka sake tuntuɓar shi kan zancen inna, cewa ya su je su gaya mata ya sauwaƙa mata kai. Wannan labari ya matuƙar tayar mana da hankali sosai. Kowa na ma baba kai shi da rabuwa da inna dai, dan yayi hasarar macen rufin asirin shi a duniya. Ƙarshe na haifa mai ɗiya kyawawa masu tarbiyya. Ya ce ta tafi da ƙannanta maza biyu duk ya yafe mata, don mama ta ce ba ta riƙan su. Sabon tashin hankali na shirya ni da mama sai gidan su inna ta. A yadda na yi tsammanin na same ta cikin damuwa, sai na ga saɓanin hakan, don ɗan kwana biyu da ta ɗan murmure sosai ma abinta.
Na hankali na dan kwanta muka ba juna magana, take ce min in dai na ga zama na bai min a gurin mama ba, na dawo nan na zauna tare da ita a gidansu. Na ce ina ban da matsala gurin mama ko kaɗan. Tamkar a gurinki nake zaune a gidan dan a gidanta, don haka zan zauna gurin ta kusa da babana, wataƙila idan yana gani na ya sako ga fushin shi ya samu mu shirya da shi. Ta ce Allah sarki yarinya, idan har kina hasashen komawa wannan gidan ne, to kina ƙaunar mutuwan ki ma kenan. Me zai mayar da ni gidan Audi? Kuma in dai ba wani ikon Allah ba kuma ai na bar gidan shi kenan har abada insha Allah. Ban ji daɗin hukuncin innata ba, na shiga damuwa. Take cewa da ni da kwantar da hankali na gurin mama, in Allah ya kama manemi da hankali na ya kwanta da shi, a ɗaura min aure ni ma na huta. Cap ni zawarci, uwata zawarci, da wani ido mutanen gari za su kalle ni da shi a ce auren uwata ya mutu a kaina ko me? Cikin tashin hankali da nauni kenan a gidan su innata. Inna tana lallashi na ko za ta sako, ko ina ta lallashin inna ko za ta sako. In baba ya huce ya aiko bikon ta ta koma ɗakin ta, amma fiyar inna ta ce ba dai ita ba kam. Haka na da gida da dare gidan mama, ban gane komai ba a gurin innata sai haƙuri da kwantar min da hankali da ta. Ina shigowa gida na samu mama tana waya, ga alwala ga Alwal mai wayan sadarwa tsaye a ƙofar gidan yana jiran ta gama ta bashi kuɗin shi ta. Ko ban tambaya ba na san da ita take waya a lokacin, dan yadda na ji suna magana na fahimci haka. Dan na ji tana cewa yanzu haka ma rikicin auren ta ake a gari don ubanta ya ƙara jajibo mata wani tsohon wai ta aura, har kai tashi hankali da ya sauƙaƙa uwarta ma ta bar gidan nasu. Ban ji mai tace ba sai cewa ta a bani waya. Na ji mama tana ce min karɓi waya, antinki ce daga birni ke magana da ke. Na karɓa maka gaisa da ita, inda take ce min ashe abin da ya faru kenan Rahama. Sai na sa kuka, take cewa na yi shiru na saurare ta, za ta dawo wani satin in Allah ya yarda za ta dawo, za ta turo a ɗauki mama sai mu taho tare da mama na huta da ƙauyen nan. Idan ba a ganni ba ai babu mai saka ido a kaina kuma. Nan dai ta bani magana har na gamsu da maganarta. Muka sallama muka ba Alwal wayar shi da kuɗin shi ya tafi yana godiya. Mama ta ce min kin dawo a lalace. Na amsa mata tare da neman guri na zauna ina cewa eh mama. Ta ce ga abincin ki can ɗauko ki ci. Na ce da ita mama na ƙoshi, kunu kawai nake son na ɗan sha kawai sai na kwanta. Ina cire kayan jikina ne na ji mama na cewa kin ji abin da yarwarki ta faɗa ko a kanki? Na ce na ji mama, amma ai al'amarin baba ne da wuya, don na san mama ba za ta bari ba idan ta ji na ce ni ma hasashen da nake yi kenan, Allah dai ya hushe mu akan shi. Muka bar zancen dan ko ina ta ban faɗa magana ba, kada hankalinta ya tashi sai abin ya tabbata tukunna za ta ji. Wannan kenan. Bai faɗa kowa dawowar su ƙasar bayan sun gama ganin likita haka ita ma ya ce bai son ta buga kowa waya za su dawo. Ta ja bakin ta shiru bata faɗa ba ga ranar da za su dawo ba gida, har suka shigo Najeriya ba wanda ya san da zuwan su. Ƙarfe 12 rana suka sauka gida Kano, ya ɗaukar musu shatan taxi din daga airport sai gida. Alama ya nuna matan gidan ba su gida a lokacin, duk da weekend ne ranar hutu, don motocinsu baya gida. A can kan hawa step ɗin gidan ne ya hango Nasir a zaune ya tagumi, sai Amira da ke tsaye a bayan dan uwan nata tana wasa tana tsalle-tsalle akan steps. Tun hango yaran ya sauke ajiyar zuciya, yaran ba su damu da tsayawan motar ba a raba gidan nasu ba, sai harkar gaban su kawai suke yi. Muryar mahaifiyarsu ne suka ji tana cewa sweetheart, da sauri yaran suka yi kansu cikin murna da jin daɗi, nan ta durƙusa tare da rungume su zuwa jikinta, sai kuma ta saki kuka. Ya gama sallaman mai taxi din ya zo inda suke, shi ma suka rungume cikin murna yake tambayan su ina anti ta tafi. Yaran suka ce tun safe ba ta tare da mu, sun fita da Yasmin a mota. Ciki suka shige da kayan su, wanka ta fara wa yaran tare da canza musu kayan jikinsu. Ta ba su abinci suka ci don sun ce yunwa suke ji a lokacin. Har ta gama abin da take bata ga shigowar shi ba gurin su, haka yasa ta tsammanin ko ya kwanta ne a lokacin dan ya huta. Ɗakin shi nufa don ta ga halin da yake ciki. Zaune ta same shi a saman kujera ya tagumi da hannayen shi biyu ta hanyar riƙe haɓan shi da su. Sallaman ta yasa shi ɗago kai na kallon ta yake cewa har kin yi wanka kin dai ci abinci ko? Tace mun ci ni da yara, kai ne dai na ga baka zo ka ci ba, shi na biyo ka na gani ko ka kwanta ne. Yace no, ban ci ba kuma bana jin ci din. Haba dai, saboda me kuma heartbeat? Kai da kai da gajiya tare da kai, ka tashi kai kai wanka ka ci abinci ko? Yace zan da yi wanka amma ba zan iya cin komai ba gaskiya yanzu sai zuwa anjima. Wanka duk tana zaune tana jiran shi har ya fito ya shirya, suna ɗan hira jefi jefi, sai dai bai sako mata zancen matan gidan ba, ita ma bata yi mishi ba. Ta fice daga ɗakin nashi ta koma gurin yaranta. Har 10:30 na dare sai lokacin da Zulfa ta dawo gida. Yatta da ka gansu ka san a gajiye suke tafi a lokacin. Wutan falon da ke a kashe take ƙoƙarin kunna a lokacin dan akwai ɗan duhu a gurin. Hasken wutan waje ne ke shigowa kawai. Tana kunna wuta sai ganin shi ta zaune a falo ya haɗe ƙafafuwan shi yana kallon ta ya ce kashe min wuta ki wuce ciki, bayan ya gama kallon wayan hannun shi don diba time. Sumi sumi ta shige fat ɗin ta hankalinta a tashi don ta san bata kyauta ba. Bata riƙe mai amana ba, ya bar mata yaran shi. Bayan ya bugun ita yarwar shi ta jini ya bar mata yaran shi amana suka tafi ganin likita da matar shi UK. 11 Da ɗan kai sai ga Hindu ta faka ita ma lokacin kamar yadda Zulfa ta hakan ce. Haka ne ta kasance tana faɗa mata tana cewa dan iskanci sai abu wutan ma a kashe dan salon mutum ya faɗi ya ji ciwo kenan. Gashi a zaune a fuska ɗaure sa ta cewa diye saukan yaushe babu ko waya a shirya ma dawowar naka. Ido kawai ya tsira mata da kallon agogon bangon da ke manne a falon. Ita ma agogon ta kalla cikin firgice ce, miƙo min bebin nan ki koma inda kika fito. Ta ce kamar ya na koma inda na fito kuma gida fa na fito. Ya ce will you do as I said? Babu sauƙi a fuskar shi ta buɗe baki za ta ce diye kai haƙo. Ya dakatar da ita cikin ɗaga hannu ya ce please, sai na bai ɓaci ba na miki abin da baki zata ba. Ki aje min ƴata ki bar gidan nan. Gidan ba wasa ya sa ta mai yadda ya ce yarinyar da ke barci a kafaɗar ta aje mai a saman kujera ta ɗan juya sai kuma ta ja ta tsaya ya nuna mata hanya da hannu dole ta sa kai ta fice a gidan. Gidan sa nafa shi kuma ya sa mai gidan shi mai gadin shi ya rufe masa gate kada ya ƙara buɗewa kowa ya zo da daren nan. Ya ce an gama ranka daɗe kamar yadda ka ce haka za a yi. Ban buɗe gidan ba, ban buɗe gidan nan sai gobe da safe. Yana shiga ɗakin Hindu ya nufa ya samu tana tsaye ta gama saka rigan baccinta a jiki tana shirin kwantawa. Daga ƙofa ya tsaya yana ganin ta ta mayar da hankalinta a gare shi yake cewa da ita abin da yasa ke ba zan ci ki bar gidan nan yanzu ba kamar yadda na yi wa Hindu shine ko da kin bar nan na san gidan daɗi zaki nufa. Da nan da gidan daɗi duka ɗaya ne a gare ni a gare ki, don haka gobe ƙarfe 8 na safe ki tabbatar da kin bar gidan nan bakin ki alaikum. Hankalinta ya tashi tana shirin mashi magana ya fice ɗakin nata ran a ɓace ya koma fat ɗin shi ya kwanta. Haka suka kwana rayukan sa a ɓace ranar kowa da abin da yake ji a ran shi. Sai Sa'ade ne ta yi barci a tsakiyar yaranta hankali kwance cikin jin daɗi. Kafin ya kwanta sai da ya shigo ɗakin nasa ya samu sun yi bacci ga wuta a kunne ba su kashe bai kashe musu ya fice daga cikin ɗakin. Washe gari aka ta tashi da ta gyara yaranta tare da abin karyawa. Lokacin ma bata san matan gidan ba su gidan ba. A santa kowace na ɗakin ta kwance ne don halin su ne hakan ta koma ta kwanta don a gajiye take ita ma. Hayaniyan take ji yayi yawa a falo ta fito a ɗakin ta sai gani sarakan ta a zaune suna magana sai dai babu magana cikin su ga Hindu a gefe suna zaune cikin damuwa. Hajiya shi ta kalle ta a lalace ta ce a'a matar iko matar mulki matar so. An ga daman fitowa kenan? Hajiya ba ni shigowan ku ba ne ba gidan ina barci yanzu na ji magana na fito na gani. Ba shi na tambaye ki ba, ai duk abin da kuka yi don kanku ke da shi. In ce amana abin yi ne sai ku matsa ku yi ta yi, ni dai na faɗa miki in ma wani abin kuka yi mashi don ku raba ni da shi Allah ya fi ku ke da iyayenki. Murmushi ta tare da faɗin ai haƙuri Hajiya kamar kullum maganar ta kenan tsakaninta da uwar mijin nata. Shi mijin naki an ce ya bar garin ko da yake ya san abin da ya shuka na rashin gaskiya shi ya sanya. Ta ce ya tafi nema ko? Hajiya ta ce rufe baki mara gaskiya wai a bakin ku ai ke daman bakin ku ɗaya da shi. Bayan kun tafi shakatawan ku kun bar yarinya da ɗawainiyar yara kuma za ku dawo ku saka mata da shari. Adi inda ya je zai dawo ne ya same ni a gidan nan ba inda zai gudan mini. Ke kuma ko baki zauna ɗakin ki har ya dawo mu ji hujjar shi na maki wannan ɗanyen hukuncin haka. Dai yana ɗan wulaƙanci shi ne bai kashe wayoyin shi dan kada a same shi ma balle a mishi maganan ki ko. Hindar ta ce yanzu mai gadi za mu shigo ya bani wani takarda in ji shi ce a bani. Hajiya da yar uwarta wurin haɗa baki suke cewa takardar me? Ta ce a'a cewa ya kada na sake na zauna mai a gida har sai ya dawo in ba haka ba a bakin aure na. Salati suka sa Hajiya ta ce lallai yaron nan ya kai ɗan rainin wayo na gaske. Yar uwarta ta shi ya ce yar uwarta ta ce yaya tunda ya furta haka kada ta zauna ta zo mu koma tunda abin bai lalace ba. Hajiya ta ce babu inda za ta zama za ta in ya dawo in ya isa ya sake ta magani. Hajiya ai wannan maganar dai a matsayin sakin yake in har ta zauna a gidan auren ya ƙare a tsakanin su kenan. Inda Sa'ada take ta kalla tana cewa tsohuwar banza kawai kin sami yara kina musu wayo yadda ke so ko? Kisa tun farko ban so wannan bakin auren naku ba dan ke ma san ba sa auren shi ba ne ba. Ban ƙarfi na kawai akai amma wannan da nake gani da wuya in bata girmi dogon sarki ba ma. Hajiya bata fitin da baya gari har ya dawo sai a san abin yi don yanzu ba ɓata lokaci ko muke a haka dan ba komai za mu gane a wannan gurin ba in dai har muka tsaya ma. Haka suka fita suka bar gidan suna sababi inda suke shiga ba ta nan suke fita ba akan zagin Sa'ade. Suna fita ta kai zaman tare da dafe cikinta da ta ji yana motsa mata take cewa haba Hatibi da yaya za ka yi min haka? Ashe ya san abin da ya shuka shi kenan shi sa ya ce da shirya yara su tafi makaranta idan sun dawo kuma a nan za su zauna tare da ni. Kanta ta girgiza kawai cikin takaici me yasa koyaushe yake abin da zai ja min zagi ga mahaifiyar shi ne bayan ya san irin zaman da nake a gidan da Hajiya. Mai gadi ne ya shigo ya katse mata tunanin. Lambar waya bata ya ce in ji mai gidan wai ya bata idan ta tashi daga bacci. Wurin mai gadin take ji wai iyayen Hindatu sun zo neman shi ya bata takardar da aka ce ya bayar ya bawa Zulfawu ita ma nata.
Layi ta kira ya ɗauka, bata ɓata lokaci ba zai fara magana ta tare tana cewa, "Haba Hatibi, me yasa koyaushe kake jawo min abin zagi ne ga yan uwanka da iyayen matanka ne?" To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.